Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na 'Yanci da Rayuwa. Shirin da ke tattaunawa kan sha'anin shari'a, wani sa'in mu dangana da gidan gyaran hali da tarbiyya, har ma da yanda kame na 'yan sanda yake kasancewa. Kuma Aisha Bello Mahmud nake muku marhaban a shirin, ina tare da abokiyar tafiya Barista Badiya Abdullahi Ma'az. Barista, barka da shigowa.
Mai sauraro, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ni barista sai naga kina kyalli, anya ku kina jin kiɗan nan da ake yi?
Tawakkali ne kawai da alhamdulillah. Godiyar Ubangiji ce a Najeriya masu ido da kwalli ma suna kokawa. Kina kallon fa teburin nan yadda muka yi maganganu na mutane wanda ya hana mu bacci, ya hana mu sukuni, amma har yanzu ana nan ana jiran tsammani. Al'amura dai sai godiyar Allah. Kalli fa yanda kayan abinci kullum fa sai tashin gauran zabi suke yi. Ba sa sakowa ƙasa sai dai su sako daga mota. Ko wannan farmakin ma da aka ce ana yi duk dai gashi nan al'amuran nan fa ba canja suke ba. Muka yi magana da wani ɗan kasuwa, sai aka ce za a sayi kaya na abinci tun da dai wannan dole ne. To kwantitin da muka ce a rage, ya ce in ma sun ƙare sai kun nema. Wanda ma ku siya yadda ya kama ɗin, saboda in sun ƙare sai kun nema, kuma kullum ko yau ma an ƙara wa taliya 2,500. A yanda muke Eh, a satin da ya gabata.
A kwali ɗaya? Subhanallahi.
To kin ga al'amarin dai kawai alhamdulillah.
To haka ne, gaskiya ne. Ina ganin kafin na je ga Baba, bari in je ga Musbahu Lawal Kofar Nasarawa, kakakin rukunin gidan gyaran hali da tarbiyya. Musbahu, barka da shigowa, dan kai ma gaskiya bana jin kana jin wannan kiɗan gaskiya. Na gani da Baba dai a teburin nan mu ne. Mu ne, alhamdulillah, mun gode Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni da Baban Saudiya, godiyar Allah ne.
Kazalika muna tare da Baba Jibo Ibrahim. Baba Jibo, barka da shigowa cikin shirin.
Jama'a, barkamu da wannan lokaci, kuma da fatan wato wannan hali da ake ciki, kamar yadda Badiha ta ɗan shimfiɗo shi, to Allah Ubangiji ya fidda mu, amma duk wanda yake numfashi ko motsi a wannan ƙasa ya san da wannan kalangun da yake tashi a gidajen al'umma, sai dai Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana shi.
Amin ya Allah, amin. Kazalika muna tare da baki wanda nan gaba kaɗan za ku ji su da batutuwa wanda zan yi cewa abin al'ajabi, abin mamaki da kuma abin takaici, abin haushi, abin tausayi. Na fatan za ku bibiye mu har zuwa mu kai ga gare su. Kuma kafin mu kai ga su waɗannan baki namu, akwai taro da aka yi a makon nan da muke ciki ko kuma makon da ya gabata, taron Bar and Bench. Barista, wannan taron naku ne.
Gaskiya.
Aka kwaje taro wanda aka ce an daɗe da jingine shi a nan jihar Kano ba a yi ba.
Gaskiya.
Amma wannan karin wannan taro mai muhimmanci an yi shi. Kuma Chief Joji ita ta jagoranci wannan taro na lauyoyi da kuma wato wanda suke kan benci, ko mu ce alƙalai kenan. Na tabbata ka tattauna al'amura daban-daban. Kuma zan so a ce Baba Jibo, kai ne ka fara da yi mana shimfiɗa kan wannan taro da aka yi bisa ga muhimmancin da yake da shi da kuma abubuwan da aka tattauna.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya ne kamar yadda kika faɗa kuma kamar yadda bayanai suka gabata, wannan taro da ake cewa Bar and Bench meeting, wato mutane da yawa ba su san me ake nufi ba in ba wanda yake cikin shi ainihin tsarin ba. In aka ce bar, to ana maganar ɓangaren lauyoyi kenan dukkaninsu. In aka ce bench kuma, da kuma ɓangaren judiciary ko kuma mu ce ɓangaren alƙalai. Wannan wani zama ne da ake yin sa wanda ake yi kamar a ce zube ban ƙwaryata. Wannan ɓangare an san dai dama dangantakar da take tsakanin lauyoyi da alƙalai, to dangantaka ce tsohuwar dangantaka kuma reciprocal dangantaka ce. Domin an daɗe da wannan, domin kamar ɗan juma ne da ɗan jimmai.
Da alƙali dai lauya ne.
Yawwa.
So lauya kuma zai iya zama alƙali.
Alƙali. To saboda haka zama ne da ake yin sa ake faɗan matsaloli. Wannan ɓangare su faɗi meye matsalar mu tsakanin mu da ku, wannan ma su ce menene matsalar mu tsakanin mu da ku, to ya za a yi kuma a tare a gyara.
Barista, ga wannan taro da aka yi kuma a ce shi ne irinsa na farko, musamman mu dai tunda muka fara shirin nan muka fara ji. Wannan taro kina ganin wani irin alfanu zai haifar musamman ga ku tsakanin ku lauyoyi da su kansu ɓangaren shari'a?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ja'al nuran fi qalbi wa sam'i nuran wa tahti nuran wa basari nuran wa qalbi nuran. Allahumma atini nuran. Rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Babu shakka wannan taro na Bar and Bench baƙo ne daga ɓangaren judiciary. Amma mu daga ɓangaren mu na lauyoyi dama sababben abu ne. Duk sanda NBA take Law Week, to ana yin wannan Bar and Bench session ɗin.
Za a gayyato dukkanin alƙalai a zo a matse ƙurjin da yake cikin zuciya da yadda ake samun rashin fahimtar juna ko kuma wasu kurakurai ko wani son zuciya ko kuma wata rashin fahimta. To duk ana samu a warware su. Za ki ga idan kana case a kotu, wani alƙalin kawai zai ɗauka ka zo masa attack ne, wani kuma lauyan zai ga kamar kotun tana interfering, kamar ta riga ta ɗauki wani ɓangare, ko kuma a'a, wannan lauyan tana da matsala da shi. Akwai lokacin da muka taɓa zuwa kotu, sai ana case na yarinya ne da aka yi raping. Sai na tambaya, ban ji ba, muna recording, ana ɗaukar shaidu. Kawai alƙalin nan sai ya ce ai sai na tashi, ai ba ita zan tambaya ba, kotu zan tambaya. Kowa a gurin ya ga dai abin da aka yi ba a kyauta ba, amma kuma na yi complying saboda kotu ce. Kuma daga baya da kansa alƙalin ya dawo ya ga shi kansa abin da ya bebe, ya ce pressure ce, waye da Allah, I shouldn't take it, waye da waye.
Kika biyayya. Kafin.
Abu dai ya wuce. Sannan akwai wani case da muke yi, sai muka a fahimtar mu sai muka ga kotun tana ta interfering da cases din, misalan abubuwan da suke faruwa nake. Sai muka zo muka ce mu dai za mu bari a rubuta complain akan wannan kotun. Ogana ya ce a'a, kar mi haka, kar mi haka, mu samo wani technical way da za mu solving wannan problem din, saboda su client za su tafi su mu da alƙalai. Mu da alƙalai Q and U ne, muna tare. In ka gama case ɗin wani kaza, za ka zo kai na wani. Wannan kotun ce in an kai ka dole ka je, ko kuna tare. So kar ka dinga bari interest ɗin client ya dinga shigowa yana yaga ko yana taɓarɓara alaƙarka da abokanan aikinka alƙalai. Su ma suna da irin wannan. Za ki ga wani lauyan fitsara ta yi yawa, don ko a satin da ya gabata a babbar kotun jiha, amma lauyoyi suna sa'insa. Alƙalin nan dan dai kawai yayi ta girma, kin san an girma ana ɗan laƙwab da da ne yana hedes ɗin sa, ai ba su isa ba. Yace ina magana kana magana. Sannan lauyan nan ya shiga taitayin sa ma ya ga cewar ko a gidan giya akwai babba. Kin ga duk irin waɗannan attitude ɗin ba su da daɗi, musamman a ce ma a babbar kotu, senior court of records ake kiransu. Ba abubuwa ne da suka kamata ba. To duk a nan ake zama a baje koli, a faɗi ɓangaren alƙalan, a faɗi ɓangaren lauyoyin, kuma a samu kyakkyawar fahimtar juna, yadda daga baya za a yadda cewa yadda kika faɗa da alƙali lauya ne, duk kuma lauya zai iya zama alƙali.
To Ubangiji Allah ya sa wannan taro ya amfanar, kuma a sa ya sa Allah ya sa mu ga irin wato misalai na ribar da aka ci, musamman na saƙon da ita Joji ta bayar na cewa a haɗa kai, kamar yadda kuma ke ma abin da kika faɗa kenan. Kin ga shi
Sai seniority. We are profession of discipline. Muna da discipline sosai. Dole ka girmama na gaba, dole ka mutunta kotu. Sai ka mutunta kotu wani zai san darajar aikin ka, sannan kai ma ya mutunta ka.
Wannan haka yake. To Musbahu, ka ji su taron da lauyoyi suka yi, amma duk da haka ku yan prison na san ba ku je wannan taro ba tunda taro ne na, amma duk da ba ku rasa ƙorafe ƙorafe ba. Yanzu ya batun prison, tana nan ta tumbatsa ko kuma an samu raguwa? Musamman mu ɗauki batun nan da muka yi a taƙaice, amma kafin mu je ga wayannan bayan Allah, batun wato ɗaurin talalan nan, shin non custodial yana taka rawa har yanzu a jihar Kano ko kuma an ɗora daga inda aka tsaya?
To, masu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda yan uwana suka yi magana, ni ma zan yi tsokaci. Kusan ina ji dukkanin su gabaki da in babu kurkuku ma aikin nasu ma ba zai tafi ba misali. Tunda da alkali da lauya da ma'aikatan kurkuku kusan tafiyar su ɗaya. Alhamdulillah, akwai wani tsari da ita hukumar mai yanzu ta fito da shi na wato gayyata na misali kamar wanda suke shari'a. Mun fara gayyatar su yanzu zuwa gidaje da gyaran hali domin tsayawa irin wato question and answer. Su fursunonin abin da yake damun su sukan yi tambaya ga masana abu. Yasa da aka yi wani tambaya a wata shekara aka ce me yasa kake karanta karatun lauya? Ya ce domin na san haƙƙina, saboda wani yana gani an kawo shi ba da haƙƙinsa ba. To idan kuwa har yau za a ce mun fitar da jadawalin, ina ji har da ke ma za mu gayyace ki, dan jiya ma muke magana da wasu shugabanni cewar za mu tura wa ita judiciary takarda, za mu gayyato su, za su zo su tsaya a gaban su suna musu tambayoyi, saboda wani abin yana damunsa, shi yana ganin haƙƙinsa aka tauye masa ko kuma ba a bashi abin da ya dace ba a gurin shari'a. To kin ga anan za a wayar masa da kai domin fara.
Kwanan nan mun gayyaci misali kamar su ma 'yan sanda, akwai wannan takardar gayyata, su ma za mu kai musu cewar su ma irin a yi musu question and answer, cewar yaya ni kaza kaza kaza. To wannan zai sa a ƙara samun kwanciyar hankali a irin wannan gidaje namu.
To, Ubangiji Allah ya taimaka. Dama dai ya tafiya ce ta tayani mu gyara, kuma dama ana tafiya ana tuntuɓe, ana ƙara kallon hanya, suke ga al'amura sun ɗore. To da ke muna tare da wasu bayan Allah, musamman a muna tare da wata malamin makaranta wadda suka zo da ƙorafi, kuma ku a wancan mako mun yi magana kan zaki ga an samu kes na kai tsaye, musamman na fyaɗe, sai kuma ƙarshe a ga mutum ya fito yana yawo. Amma duk da haka zan so in fara da ke malama, in ji a yaya wannan abu ya faru, domin an ce ita yarinyar nan duk da tana da mahaifiya, ke a matsayinki na malamar ta makaranta ke kika gano abin da ya faru. Kuma wannan abin da suka labari ne mai ban al'ajabi, yana da kyau mu ji daga bakinki ya aka kika gane cewa ita wannan yarinya tana da matsala, kuma wani ma har ya kai ga taɓa ta.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, abin da yasa na fara ganowa, lokacin ana raban abinci na shugaban ƙasa Buhari. To sai take doubling ɗin abinci.
Tun ba yanzu ba kenan?
Eh, tun ba yanzu ba, sai take doubling ɗin abinci. To haka haka dai ana tafiya, sai yara suke, in na kama ta ne mata magana, sai nake cewa ta daina.
Ban gane sai doubling, ta karɓa ta ƙara karɓa ko yaya?
Eh, in aka irga adadin yaran aka ajiye musu, aka tashi kowa ya ɗauki nasa, sai a ga ba a samu na wani ba. Idan kwai ne shi ma haka aka raba aka ajiye, sai a samu ba a ga na wani ba. Haka bincike bincike sai nake ga ake gane cewa ita ce take ɗaukan wannan abin. Sai na kira ta ne mata nasiha na cewa kike kaiwa abinci? Sai ta ce min, "Anti, ƙanina nake kaiwa. Ƙanina nake kaiwa gida, gida ba abinci." Sai ta ce mun ba mu da abinci, sai idan makota sun samu ne sai suke kawo mana muke ci. Sai na ce mata, to zan miki alƙawari, in dai abinci yayi yawa a class ɗin nan zan zuba miki a leda ki kai wa ƙaninki, amma ba kullum ba, inda akwai zan baki. Sai ta ce min to. Sai washe gari sai na ganta da kuɗi a hannunta. To yarinyar ba littattafai a aji, tana zaune. Sai na ganta da kuɗi a hannunta, sai na kira ta na ce, aka kika samu wannan kuɗin? Sai ce mama na ne ta bani, ta ce in mayar mata da canji. Aka je break aka dawo, ana da nace ina canjin mamanki? Sai ta yi tsuru tsuru, ina canjin mamanki? To daga nan na fara bincike, na fara bincike, nace ba mamanki ce ta baki kuɗi ba. Da mamanki za ta baki kuɗi za ta siya miki littafi ko da ƙwaya ɗaya ne. Daga nan na fara bincike, na fara bincike dai, to har na gano cewa da akwai wani a cikin yake dan taɓa ta haka. Ta ce, nace me yake miki yake baki kuɗi? Ta ce yana aiken ta ta siyo masa fiyo wata ko biskit, sai ta kai masa shagonsa.
Ok, mai shago ne kenan?
A ba shi, ina ji ko yana da gurin zama haka dan shago. Zai ta,
Ɗaki ne shagon kenan.
Zai aike ta ta siyo masa biskit da ruwa, sai ce ta kai masa ɗakinsa. To bacin nan me yake miki? Bincike dai bincike dai ya tafi. Ta ce yana ɗan zuƙan mata jini haka ta hannuwanta, sannan ya zuba mata magani a ruwa ta sha, gabanta ya yanki gabanta, ya tara ɗan murfi haka ya tari jinin, ya binne gabanta da ya yanka a ƙofar shagon, sannan yana sa mata aska a kanta, sai yake tsoratar da ita da wuƙa, in dai ta faɗa sai ya yanka ta.
Hasbunallah. Inna
Subhanallahi.
To dai.
Me yake yi da wannan abin?
To, ta ce ita dai bata san me yake yi da shi ba.
To da kika da wannan abu ya faru da ta miki wannan bayani, wani mataki kika fara ɗauka?
Mataki da muka fara ɗauka, shugaban makarantar bayana, sai muka bari sai washe gari in ya zo sai mu gaya masa. To da aka tashi makaranta tare muke tafiya gida da su duk yara. Sai ta je ta same shi ta gaya masa cewa ai anti ta gano cewa ga abin da yake faruwa tsakaninta da shi. Sai ya kuma tsoratar da ita da wukan nan, ita shi daga nan ma gari zai bari, ba ruwansa. Sai washe gari da aka zo ta yi magana, ta ita faɗa abin da ta gaya mana, kin ga da Ba da labari.
Ta ki ba da labari. Ne amma ba ku duba ta kun ga abin da ta faɗa gaskiya ba ne ko?
An duba tun a class, tun kamun a je asibiti. An duba ta, tabbas gabanta ya buɗe, abin da ta faɗa ɗin duka. Sannan an je aka ɗau mataki, shugaban makaranta ya zo aka gaya masa, aka tafi aka yi magana akan waɗanda suka kawo su makarantar, aka je aka bincike, aka kama yaron, aka je police station aka yi ta bincike, har aka tafi can ma suka zo suka yi binciken mu, aka je asibiti aka duba ta. To daga nan dai kuma sai muka ji labari ya sha bamban.
Kamar ya labari ya sha bamban? Bayan kun kai ta asibiti an duba ta, kun haɗa shi da hukumar 'yan sanda, shi wannan an kama shi bai gudun ba kenan?
Eh. An kama shi, an kama shi.
A tun wani lokaci aka kama shi?
Tun Nuwamba 2022.
Shekara ɗaya kenan har da wajen wata 2 kenan za mu ce.
Shekara Eh, shekara ɗaya.
A wata 3 ma muna da cikin na uku.
Eh.
Kun kai shi gurin 'yan sanda aka suka tuhume shi?
Eh, an kai shi gurin 'yan sanda, an tuhume shi, daga nan kuma aka kai shi kotu.
To da aka kai shi kotu, ke kika ba al'amarin ko kuma akwai wani wanda kuka tsora wanda ya bi muku?
Da akwai wanda yake bin al'amarin can kotu.
Shi ma malami ne kuma, tunda muna tare da shi, a bari mu ji daga bakinsa. To kai ne ka ya bibiya al'amarin wannan bawan Allah har zuwa kotu, kamar yadda ita wannan malama ta faɗa. Me ya faru alal misali farkon da aka ce an miƙa shi ga hannun alƙali?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farkon da aka mika shi hannun alƙali, mun ji ranar Juma'a muka ɗauke shi muka kai shi da yaran da komai. Ita mai shari'ar sai ta mana ita bata nan. Ta da ta ya rubuta takarda ya kai shi ta da ajiye shi, ce mu dawo bayan sati ɗaya. Muka dawo, duk dawowar da rani ina da wayar sai kira shi, sai ce bata zo ba. Sai in kira shi sai ce bata zo ba.
Ita mai shari'a?
Ita mai shari'a ba bata zo ta karanta masa kes ɗinsa ba.
Za ka bar shi a hannun 'yan sanda?
Gidan gyara hali tarbiyya. Aka bashi. Sai uwarsa sai ta zo ta ce, ta zo gurin mai unguwa take cewa da Allah sa hannu a saki ɗanta. Sai take cewa, na ce to ni ba duk kakan wanda ya zo min gidana. To kuma daga baya abokin na zaune sai yake cewa ai abokinsa ya gaya ma an saki yaron nan.
Har ya kai a wata nawa a gidan gyaran da tarbiyya?
Wata ɗaya, ya kai shekara 1 wajen wata 3.
Kafin a sake shi?
Kafin a sake shi. Kuma duk sanda muka je kotun nan sai a ce mai shari'a bai zo ba, har aka zaɗa da lauyan gwamnati ba su yi wannan ba, ba su haɗa ni da shi ba.
Malama, akwai wani abu da kika faɗa na wanda zan so alal misali ki ƙara faɗa mai sauraro ya jikin ce sanda aka yi ita iyo yarinyar nan fyaɗe ma duk buɗe jikinta kun ga wari take yi.
Kwarai kuwa. Tana wari sosai, gabanta yana ɗoyi. In an da aka buɗe ta da muka je asibitin, shi ma likita yana dubawa sai kau da kansa ya, saboda gabanta yana ɗoyi yana wari. Dan sai da aka yi ta sa ta a ruwa, eh, sai da aka ta sa ta a ruwan ɗumi da su gishiri ne, ta sha magunguna, sannan kuma al'amura da
Ta gamu da A lokacin su suka yi wannan ƙoƙarin, duk kuma malamai ne kuka yi kuma?
Malamai ne suka yi gaba ɗaya, aka sai musu magani daga school ɗinmu, makarantar mu, duk malamai ne suka ɗauki wannan nauyin. Har sa ta a ruwan ma duk a malamai, an samu roba a makaranta ma ana sa ta.
A makaranta an ta zo?
Eh, a Makaranta in ta zo a sa ta a ruwan gishiri da ruwan ɗumi.
Zan so in duk da dai na so a ce shi malam ya faɗa, ya ce yayin da shi wannan yaro aka kama shi bayan an kai shi hannu, ya ce ma ai yara biyu lalata. Ciki ko har da yar wannan yarinya. Duk sanda malamai suka zo suka ce miki wannan abin ya faru, yarinya za ta yi shekara nawa?
Za ta yi shekara 6 a wannan lokacin.
To ya aka yi alal misali a biki gane wannan abin ya faru ta ga sun ce gabanta ya ma fara lalacewa yana wari?
Gaskiya ban gane ba a wannan lokacin, saboda in na tafi gurin aiki haka da safe, idan na je to sai ƙarfe 2 nake dawowa.
Aikin me kike yi?
Ni shara nake yi a asibiti. Idan na gama wannan A'a, na kuɗi ne haka, ɗan gurin da suke scanning haka.
Asibitin gwamnati?
To nan nake zuwa nake yin shara. To shine lokacin da zan dawo gida, abin da zan nema a tare da su su yi ƙoƙari a ɗan samu ɗan abin da Allah ya hore su ci, a yi shirin makarantar Islamiyya kuma. To shine.
Su suke shirya kansu da kansu kenan.
Eh, zan ce ku ɗauko kaya ku saka ko abin nan ku shirin makaranta. Na tabbatar sun tafi makaranta, ni kuma sai in yi ɗan abin da ya kamata.
Ina babansu yake a sanda wannan abin ya faru? Mahaifinsu yana ina?
Babansa gaskiya ba shi da hankali, ba ma tare da shi har ga Allah.
Wani irin rashin hankali? Yana da taɓin hankali ne?
Eh, yana da taɓin hankali, shi ne. Yana da taɓin hankali. Ba shi da lafiya don duk bai san ma ɗawainiyar yaran ba da sauransu gaskiya.
Haka kika aure shi ko kuma daga baya ya samu taɓin hankali?
Gaskiya a haka yake, a haka na aure shi.
Biki sani ba ko kuwa?
Na san ba shi da cikakken dai hankali sosai, a hakan dai aka aure shi, tunda dai bai zama irin mahaukaci gaba ɗaya ba, to a hakan dai aka aure shi. To ya zamanto shi ba wannan ɗinsa ko sabulun wanka ko omo ko wani abinci, duk babu ruwan shi.
To garin ya alal misali kuma da ya ce miki ya taɓa ma babban ma ya taɓa ta, me ya faru ita da ita babban yar ke?
Ita babban yarinyar ta ne shekara 9 a wannan lokacin. Gaskiya lokacin muna maƙota ne kusa da gidansu, ga gidanmu ga gidan iyayen shi, gida ɗaya ne muna haya, su ma suna haya. Lokacin muna zaune a wani ƙaramin ɗaki ne, to shine da aka ɗan aiki yarinyar ta je kanti ta siyo menene, to shine ya kira ta, ya kira ta ya shigar da ita cikin gida. To sai yaro na ne ma yake gaya min da shi da wani abokinsa suke cewa wane yana kiranta, don haka raba ta da shi. Na ce ban ma san yana kiranta ba. Shikenan sai na shirya na shiga gidan na samu baban shi lokacin ya zo. Na je na hau baban shi da faɗa, nake cewa yaron ka ya fita daga harkar yara na, gashi har ya zo ya taɓa min yarinya. Na ce gaskiya kai ya ƙara irin wannan, ni gaskiya Ba na son irin haka, don ya ga ba mu da gata, gatan kowa dai Allah. Na ce ba na son irin wannan. Da baban ya buɗe baki sai ya ce, duk abin da kika ga zaki yi ki, duk inda kika ga zaki kai shi ki kai shi. Na ce ni ba inda zan kai shi, ba inda ya ce zan yi. Na ce na bar wa Ubangiji. To shine na biyun da aka yi, malaman makaranta suka jajirce, bayan Allah nan da wannan bawan Allah da wannan baiwar Allah, su suka tsaye mata, su ne uwa, su ne uba, wani maganinta, wani ɗan taimako, duk su ne.
Amma yanzu nan inda kike aiki, tunda ma kin ce asibiti ne, su ba su baki wani tallafi ba ko biki sanan musu ba?
Gaskiya ban gaya musu ba, ba wanda na gaya, saboda sai iya.
To yanzu kuma da aka ce miki ya fito, ya kika je?
Wallahi ni dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ce kawai da aka ce an gan shi.
To yanzu malam, yanzu aka ce an gaishe, wani mataki kuka ɗauka?
Ni matakin da na ɗauka, na bibiye su. Sai da na fara zuwa dan har sun manager suka ce ba da daɗin da za a bincika a gani ko ya fito, dan yi confirming in gani. Aka ce na je abokan yan sanda, na je na gaya musu, suka ce su kotu da masa da wannan matsala. Akwai wanda aka bayar hau lambar humara ta suka ban, suka ce in je in same su in gaya musu zan a ɗau mataki a kai, saboda barin sa a cikin unguwa haɗari ne. Duk da in ya tsallake kanka zai tsallaka kan, zai tsallaka ƴaƴan wasu, tun da tsakanin masu baka da tazara, amma ita rayuwa kake tunanin abin da zai je ku kai ma ko ba ta ma ka bayan ranka, Allah kana fatan kai ma Allah kula da bayanka. Shine sanadiyar ni duk unguwar na da abokai, amma ba wanda na buɗe baki na ce musu gashi gashi abin da ake nema kan abin nan.
To Baba Jibo Ibrahim, da kai zan fara. Ka ji abin da wayannan bayan Allah suka faɗa, kuma wani zai ce wai ya ake haihuwa a ragaya ne za a kan mutum da laifi irin wannan, kuma har yanzu kamar daga bayanin da ya mana tun da farko mun tambaye shi, na san kuma kai masa ma wasu tambayoyin cewa har yanzu tuhumar sa ma bata ma fito ba, yana kotun da yake kotu ce ta ƙasa. To kana ganin ya ake duk da an kama shi da irin wannan laifin, tunda sun ce a san da aka kai shi asibitin nan, shi likitan har inda ake huda a ɗibi jinin yaran nan ya gani, ya kuma rubuta a takardarsa ta likita. Sannan su kansu 'yan sandan akwai abin da suka faɗa da aka yi shi. Me suka ce ne 'yan sandan?
Karamin dibishin na unguwa suka ce ai ya dawo saboda ya yi wa yara wajen guda biyu a lokacin, da matar da akwai kanwarsa, da matar babansa ta fita na gina, ita na yi mata wannan atakin nan a cikin unguwa ma sake yin atakin din wata, aka kai shi farsin wata 6 ya fito, shine bai jima bai sake yin wannan abu, tunda kusan al'adar ta ce haka.
Kuma wannan abin da ya kace da cultism, akwai wani abu da ke faɗa wai ƙungiyar asiri. To shi wannan ƙungiyar asirin ya tabbatar yana ciki ne ko kuma bai amsa ba a hannun 'yan sanda?
Shi dai bai ansa ba, amma yana magana wani ne shi ma koya masa a gidan gyaran hali, aka ce waye shi, ce ai ya fita.
To ashe ana wani training din a gidan prison.
Mun sha faɗa Kamar
Subhanallahi. Eh, Baba Jibo.
Na'am, wato gaskiya ne, kafin na amsa tambayar tukun, wannan labarin da suka ba da, duk wani mai imani da tausayi sai ya taɓa masa zuciyarsa, saboda dukkaninmu muna da 'ya'ya, kuma na imanin kusan mafi rinjayen masu sauraron mu suna da 'ya'ya. Duk wanda ya ji irin wannan labarin sai ya ji tausayi, sai kuma ya taɓa masa zuciyarsa, domin labari ne mai ratsa zuciya kuma abin tausayi, wanda abubuwa da dama do ba za mu shiga cikin wannan ba da suke haddasa irin wannan abu. Gashi nan kan ga mahaifiyar yaran nan gata, in ka ganta ita ma gata nan ga yanda take.
Haka ne.
Akwai rashi da na talauci ya taka, shine champion ma. Sannan ka duba yaran nan, yara ne ƙanana wanda ba su ma gama sanin kansu ba, kuma abin a tausaya masu ne, wanda idan babu hukuma ko kuma ba irin wannan bayan Allah yanzu da suka zo suka taimaka haka fa, irin waɗannan fa suna nan birjik a ƙasa wanda ba su fito ba, ba a sani ba, sai dai su kuka, kamar ita mahaifiyar su kuka su baro Ubangiji, amma ba wani mataki da za a ɗauka. Haka tsarin ƙasar ya tafi, an yi wa ƙanwa ga da ya da ƙanwa duk a gida ɗaya, saboda kila saboda basu da shi. Idan muka koma ɓangaren shari'a, do ba za mu yanke hukunci ba, ya ce sun kai ya kai kusan samar shekara a tsare, sannan kuma yanzu aka gan shi ya fito, kuma still har yanzu shari'ar tana nan a matakin kotun farko, balle mu ce ko an koma higher court ne, mai kila mu ce ko caji ya fito, wanda waɗannan abubuwa ne wanda in ba wanda yake system ɗin ba zai sani ba. A ƙa'ida yadda take ta shari'a, fitarsa ɗayan biyu ne: ko dai babbar kotun jiha ce ta bada belinsa, kin ji ɗaya, ko kuma wannan shawarar ta fito an rage masa ƙarfin cajin, ko an ce ba haka cajin yake, ɗaya biyu dai abin wannan abubuwan nan da na faɗa. Amma tun da yanzu abu ne da dole sai mun bincika mun gano, amma a ka'ida yanda yake na ka'ida, to dole ya kamata a ce case ɗin nan ya zuwa yanzu sama da shekara legal advice ɗin mutumin nan ya fito, kuma meye dalilin fitarsa beli? Fitarsa beli, a'a, wannan advice ɗin aka samu yasa ya fita beli? A'a, high court ce ta bada beli? A'a, ita kotun ce ta bada beli? Sannan sai a duba kuma hurumin, tana da hurumin ta bayar in ta bayar.
A irin laifin. So duk waɗannan abubuwa ne wanda, amma dai ya kamata a ce zuwa shekara ɗaya, in ma dukkanin waɗannan abubuwan da na lissafa haka ne ko ba haka ba ne, to ya kamata a ce a yanzu an yi progressing a kan wannan shari'a. Amma za mu bincika insha Allahu, kuma za mu fitar da sakamako, za mu faɗi position ɗin da wannan matsalar take ciki.
To Ubangiji Allah ya baku iko. A barka ba dai Abdullahi Mu'az. Na ga kina ta salallami kuma duka kun yi jibin jibin. Shi kansa Baba Jibo a na ga sai da zuciyarsa ta tsinke. Musbahu ma ta ci ya fita.
Haka.
Zai je ya dawo. Amma dai ya kika ji labarin wannan yara da abin da ya same su?
Ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi cin nama da kanwa. Don ko da kafin ma a fara ta bayan fage, yadda na ɗauki zafi akan maganan nan, na ce inda ni zan yi shari'an nan, to mahaifiyar tasu ma sai na ɗaure ta for negligence. Amma yanzu da aka yi wannan bayanan, sai na ga abu ne da ba ta da yadda za ta yi. Domin ƙololuwa ƙololuwa na cin zarafi da cin zali da tsananin nuna mugunta da rashin imani ya tabbata a cikin wannan case. Sannan kuma aka zo aka taimaka musu, ita akan ba yadda za ta yi kakanika yi ce ta sa ba za ma ta iya tunkara fagen shari'a ba. To da waɗanda ma suka yi mata jagaban, amma fa ba Tinubu ba. Amma ga abu ya kai shekara 1 da watanni babu inda case ya motsa. Ni abin da ban fahimta ba shine babu yadda za a yi a ce alƙali yana shari'a a kotu ya yi shekara dindi, a ce kullum in ranar zamansa ta zo za a yi shari'a bai zauna ba. Babu wannan yiwuwar. Ya za a yi kullum za a yi shari'a sai a ce ai alƙali bata zauna ba? Ai ko ciwon ne yana lafawa, ko hutu ne yana da iyaka, kuma uzuri baya ɗorewa har shekara guda. Kamar yadda na fahimci ma maganar, kamar ma fa ba a yi arraignment ba, ba a gabatar da shi a gaban kotu ba, a gaban ku, ku dai ba ku ga wannan ba. Duk ran da kuka zo sai a ce kotu bata zauna ba. To ko ma menene, ya shekara da wata 3, kuma yanzu kun ga labari, kun ji labari ya fito kuma yana yawansa. To shi ba da beli ba laifi ba ne, za a iya bayarwa a remand proceeding, za kuma iya bayarwa a high court, ko ta ina za a iya ba da shi beli, amma ba shi ne ƙarshen shari'a ba. Amma da ana abin da aka bari tun baya, da ba a zo ana maimaita wannan maganar ba. Wannan fast tracking system ɗin da aka rushe bayan yana da fa'ida, daga an fito daga mutum daga wajen 'yan sanda, 'yan gidan su Musbahu sun sani, 'yan high court sun sani, 'yan judiciary su ai 'yan ministry sun sani. Ba ma zancen ba mu san wai an yi wannan case ba ko ba a yi shi ba, mu ba mu san da shi ba, ba a kawo mana case diary ba, tunda makogaran yin wannan shari'ar su ne Ministry of Justice. Yanzu ƙarshen ta in kin bi bayan case ɗin ma za su ce su ba su ma san da shi ba saboda ba a kawo musu case diary ba. Duk wannan ana wani kwaɗo case da kolinsa da case diary da me, duk labari ne. Ko yanzu na da pending case da aka aika wa 'yan sanda su kawo case diary saboda babu shi.
Amma kamar wannan, in kika lura da abin da suka faɗa, malaman makarantar da suka bincika suka ce sun bibiya case ɗin nan bayan an kai shi inda ya kamata, daga baya an kai shi ma habban fai, kuma 'yan sanda sun rubutu a binciken su kenan. Suna tunanin an haɗa, 'yan sandan ma suka ce musu su tafi ministry su bibiya.
To kin ga wannan magana ce da dole sai an je ministirin nan an bincika da ita ainihin kotu ta ƙasa da take riƙon ƙwarya a wannan shari'a. Sannan kuma abu ne da yake gigita kai, 'yan sanda ma sun san da zamansa, ya zo ya kuma. Kin ga wannan dalilin ma dalili ne mai ƙarfi da zai hana a ba da shi beli. Sannan kuma da muke faɗa recruitment ground ne da kuma training ground shi prison. Yanzu gashi ta tabbata. Wannan brutality na ƙarshe, gurin da ake lallaɓawa, ko sabulu ne ya yawa zai illata ka. Balle a saka maka ƙarfi, sannan kuma a bika da yanke-yanke, a bika da zuƙe-zuƙen jini. Wannan magana ce dama ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To gashi ya ce ga inda ya koyo. To amma abin takaici ya kuma dawowa. Ita uwa ta je ta kai ƙara, uba ya ce duk inda za ta je, saboda an riga an rena ƙarfinta, ana ganin ba wata bace, ba su da hali, ba su da yadda za su yi, wanda ma yake ta kansu maganan ma tana yi a firgita take matan nan. Kuma yaran nan abin da zai sa a tafi a ba su a gida har su shiga wannan walabai'u babu. Ni dai abin da zan ce, ku dai bayan Allah nan da kuka tsaya a kai, da ke malaman makaranta, Da kika yi aikin ki irin na malami wanda ya nuna ƙwarewa a aikinsa, to Allah Ubangiji ya saka muku da mafificin alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya ba ku ɗaukaka maɗaukakiya akan aikin ku da rayuwarku. Gaba ɗayan mu Allah ya kare mu da ganin wannan musiba da tashin hankali. Ya za a yi mu zauna lafiya?
Amin.
Yara ƙanana ana yayyanke musu ɓangarori na jiki kiri-kiri, ana gani jikinka yana wari, to da riɓewa ma kenan za ta yi yarinyar nan.
Wallahi.
Ga ci daga ɗabi'a da ta fara ta ɗauki abinci ta ce za ta kai gidansu, ta kai wa ƙaninta, saboda zuciyarta ita ma tana tausayin ƙaninta da babarta.
Babata da ƙannen uwanta.
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ba shi da imani wanda baya ganin girman na gaba kuma baya tausayin na ƙasa da shi.
Sallama.
To amma sai gashi ita bayan natan tana tunanin ƙaninta da ta bari a gida, abin da ta ci ita ma ta kai masa ya ɗanɗana ya.
Kuma kin ga wato da aka faɗa aka ce a Musbahu a zan zo kai, amma dai zan ƙara yin da maganar barista shi wato talaucin nan da wahalar nan da ake ciki kamar wato wani guri ne, wani dandali ne, wani fili ne, wani fage ne da ake ba da training ko horo na aikata laifi. Yarinyar ta koyi ta ɗauki abin da ba nata ba, sannan kuma ga wani ya koya mata mugun hali saboda ya bata kuɗin da za ta kashe. Tunda a garin wannan kuɗin ne malam wata tabbatar. Me za ka ce kan batun wannan abu da muka faɗa yanzu, kuma musamman ma batun da aka yi na shi wannan bawan Allah da yake prison, ya ce a nan ya koyo yadda zai wa yarinya fyaɗe, kuma har ma yanki naman jikinta ya binne ya kuma zuƙi jini a hannayenta.
To, masu assalamu alaikum rahmatullah. Kullum nakan faɗa cewar adalci shine jigo. Yanzu da uwar yarinya da malaman makarantar ta sun zo domin an musu rashin adalci. Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Kama daga kan alkali, kama daga kan lauya, kama daga kan koma waye. Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Dalili ko za ki ji ciwo. Yanzu su wannan da suka zo ciwo suke ji, matuƙar jin ciwo.
Mu ma
Ga wanda ya yi musu ta'annati, amma ga shi ya fita. Shi yasa wato nake gode wa jihar Jigawa. A Jigawan kan an kama ka kayi fyaɗe, wallahi ɗauro ne da rai.
Shi ne hukuncin?
Wallahi shine hukunci.
A jihar Kano fa.
A jihar Kano shekara 14, idan kana da kuɗi wallahi za ka fita a jihar Kano. Kuma lauya ne zai je tsaya maka. Matuƙar tsayawa ya san abin da aka yi ba adalci ba ne ba, shi zai tsaya maka sannan kuma ya fidda kai. Kuma alƙali shi ma ya yarda cewar a fidda kai. Wanda kai idan abin ya faru a kanka, kullum nakan faɗa, idan abin nan a kanka ya faru ya za ka ji? Kullum mu dinga kallon wannan.
Yanzu
In ni abin ya faru a kaina ko kai ya faru a kanka ko kai, ai an yi haka da wani yana irin wannan da ya faru a kansa sai ya ji abin da ake ji sai ya ce dama haka ne. Yana aka taba yasa ya ce dama haka ake ji, sai da ya ƙaramin hauka, sai da ya hauka ma, sai da ya zauce, amma shi ya taba na wasu. Shi yasa a gidan kurkuku duk mutumin da ya aikata fyaɗe, wallahi wallahi ina mai taƙaice miki, idan Allah ya tashi sa kai haukacewa yake.
Haka abin da ke samun su kenan.
Allah ne yake tabbatar da wannan, wallahi za ka ga ya haukace. Kullum shine maganar da muke. Yau da an samu su da adalci, sun gan shi a killace yana gidan ajiya da gyaran hali, wallahi tallahi hankalin su kwanci.
A ai da mun ba su zo ma sai yanzu.
Shi yasa kullum muke faɗa, kullum muke faɗa cewar gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake mutane suna bacci da munshari ana wani. Yanzu gashi dawo wasu tashin hankali suke tunanin zai same su a unguwa domin yana yi ɗabi'a sace. Wannan shine. Amma yau da za a ce an masa hukunci shekara kaza, wala za su ji daɗi. Akwai mutumin da aka kashe masa ɗansa, da aka zo aka biya diya cewa ba na so, aka ce saboda ya ce so nake yanda ya ɗanɗana wa ɗana ya kashe ɗana ni ma a kashe shi. Allah ya saka shekaru da alheri ya sa hannu ya ce a je a kashe shi, kuma a kashe shi. To adalci shine yake zaune da mu wallahi. Matukar za a samu adalci a tsakanin al'umma, wallahi za a ji daɗi. Kuma magana da kika yi na cewa a kurkuku ya ce wai a kurkuku ya koyi wannan abu bayan wani laifi daban.
Bayan an kai shi da yawan wani laifi ba, kaga shi ɗan sandan ma da ya gan shi ce au ka tsara, kaga ɗan sanda ya yi aikinsa, ya yi komai, ya tabbatar da laifin nan ya tura.
Yawwa. To ai shi yasa mu kullum yana daga cikin ƙa'idar aikin mu shine yaƙi da miyagun ɗabi'u, antisocial behavior. Ai wani yan magana ya ce wai a gida ajiya da gyaran hali an ce ana yin luwaɗi. Kalmar da na gaya masa na ce kar ka manta daga cikin duniyar ku nan waje akan kawo mana masu luwaɗin, wannan sexual offense haka ake rubutawa. Kana zuwa za mu ce maka to banda wannan ɗabi'a ranar gidan, domin in mun kama ka za mu maka hukunci irin yadda doka ta ce a yi maka. Kin ga tsarin da aka fito da shi na cewa wannan ɗabi'ar da ake yi cewa mutum zai ɗauko wani abu ana samu, kuma za ka zo mutumin kirki, za ka zo mutumin banza. Me yake kawowa wannan cinkoson da kike magana? Matuƙar yau da za a koma tsari, misali yanzu kamar wannan da ya aikata mugun laifi kinta kai mana shi wallahi mu riƙe shi, da za a kai shi can Kuma a yi masa hukunci, a ce a yi masa hukuncin da ya dace.
Kai ta bangoza.
Yau iyayen su bacci da munshari, wallahi tallahi da hankalin kowa a kwance. To amma gashi su kansu iyayen ba ma ita kamar malamar, tunda an ce na tsotsar jini, to Allah ya kare ki. A haka ne mana. Ita misali, me yasa ake tsoron cewar mutumin da yake mugu ko wanda yake ɓata gari ko wanda yake addabi mutane, ba ka son ka je ka ba da shaida a kansa ko ka tsaya a kai, saboda kana tunanin kar ya fito, zai ce maka zan fito, kuma in ya fito din ina kwanciyar hankali?
Babu.
Akwai shekarar da a nan jihar Kaduna wani da ya gudu daga kurkuku, wallahi ba rufe kasuwa ce ta rufe ta akai, bata ci ba.
Saboda
Saboda bala'insa. Amma mutane suna bacci da munshari, za mu riƙe su mu duk wannan bala'in nasa, mu riƙe shi, mu killace shi, ya zauna lafiya, kuma ya har mu a reform nasa ya zama mutum. Yasa daga yana daga cikin ƙa'idar mu, idan mutumin ɓata gari yau muka gyara shi ya zama mutumin kirki, wallahi mun fi kowa jin daɗi, saboda cewar al'umma sun zama safe, sun kuɓuta daga dukkan wani bala'i.
Yarinsa.
To amma matuƙar za a dinga kai mutane, ana kai mutane, kuma shari'unsu ba sa gudanawa, shine kukan da ake yi. To wallahi za a ɗebi dukkan ɗabi'un da ba a so. Yana da cikin magana da nake kenan. Amma da yake talaka ce, gashi yunwa ce ma take damu su, yunwa ce ta dami iyalin. Amma kin ga gashi yanzu har shekara ɗaya an kai shi ba bai ma san zaman sa. Kuma shine kuke cewa justice delay is always justice deny, ko ba haka ba ne ba?
Kuma tsaya, wannan yarinyar fa a makaranta fa gwamnati.
Mu ji tsoron Allah. Makarantar gwamnati.
Kamata ya ce lauyoyin gwamnatin ma suna ciki.
sun shiga cikin, shine magana da nake magana.
Saboda ai ta 'yar gwamnati ce.
Kin gane? Kamata a tsaya mata, a tsaya wa iyayen su ji daɗi, su samu brotherhood, su ce wannan yau akwai ƴan uwantaka.
To.
Yau lauya kaza ya tsaya mana, yau yau kana case, wallahi yau in ka ga wani lauyan ya ce ya fito ya tsaya maka, wallahi zaka ji daɗi.
Malamai sun tsaya.
Sai nake da Barija take musu magana, daɗi suke ji.
Hatta tsaya musu ma.
A'a.
Ai, ba ta riga ta karɓi kes.
To ai shine abin da magana da ake. To yau a ce irin ta irin ta su shigo su shigo da dama, kowa ya ce ya shigo, na shigo, na shigo.
Har ta riga ta karɓa. Barista ta karɓi kes.
Wallahi tallahi shi da yake ikirarin cewa su je su duk abin da za su yi, wallahi tallahi za su samu adalci, saboda an ga masana sun shiga.
Barista ta karɓi kes, kuma Baba Joma ya karɓa. Duka sun haɗa.
Ai duk wannan maganganun da kake gaskiya suna kan turba. Amma shi lauya, shi fa kowa nasa ne. Shi da mai laifi da wanda aka yi wa laifi a shari'ance, a ka'idar dokar Najeriya, kowa yana da haƙƙi. Ko da mutum ya yi laifi, lauya zai tsaya masa haƙƙin da ya kamata a yi masa shari'arsa, kuma a bi ka'idar jin shari'ar yadda doka ta ce, yana da haƙƙin da zai tsaya ya kare masa wannan.
Wai barista Amina ta ce abin da ya saka ma suke ake tsaye kuke tsayawa mai laifin dan laifin ya tabbata ya kasance ko da ɗaukaka ƙara yayi, ko da ɗaukaka ƙara yayi, za a tabbata cewa wannan kotun ta mai adalci.
Sannan kuma an masa adalci, yawwa. Eh.
Amma idan lauya bai tsaya masa ba, za a ga cewa wata an ci da guminsa ta wani ɓangaren.
A nan fa aka yi babbar shari'ar nan ta Abdul Jabbar. Haka dole aka nemo lauya, saboda rashin lauya ai shari'ar nan ta ja lokaci, saboda akwai shari'un da ba a yin su dole sai da lauya. So lauya in ya je ya kare haƙƙi ba laifi ba, amma a haɗa baki ai ta gangano, ai cuwa-cuwa, a tankwaɓar da adalci, to wannan cikakken laifi ne. Haka zalika wannan magana da yake faɗa, akwai lokacin da tun ana sa ogan gurin muka haɗu da shi a gidan mai, shi ya riga ni zuwa na tarar da shi. Kawai yana fitowa zai sha mai, sai na ga yana baya baya, yana baya baya, wani yana tunkaro shi, shi yana baya baya. Ashe rangaɗe ɗan androba ne, suka ci wahala har aka harbe shi, ya nuna inda aka harbe shi a garin kamo su, ya kai su kotu, amma ya fito.
Kawai sai ya gan shi a gidan mai.
Ya ce ai yallaɓai sai dai ka haƙuri fa, maganan nan an gama ta. Ya ce da kika ga ina laliban aljihu, pistol ɗina nake duba saboda na san da wa nake a takin. Ya ce to kin ga irin aikin namu, ranki ya daɗe. Mun gama komai, an kai an tabbatar sun yi admitin, mun kwato kayayyakin mutane ma da suka yi wa robbery har aka rasa rayuka. Amma ga shi ya ce yallaɓai fa sai dai ka yi haƙuri, wannan maganar an gama ta.
Saboda haka kin ga shi ransa ma yana cikin wani
Eh, yana cikin danja. Eh, yana cikin danja, ashe shine yake ta wannan baya bayan, ni kawai na ga mutum ban san waye ba.
kin ga yana tafiya da rabon.
Eh, shi a'a, shi ai ogan ne yake tafiya da ribas, wancan yana nufo shi. Shi wanda oga dan sanda shine mai ribas, yana laliban aljihu.
Shi ne na faɗa.
Shi kuma ga mutum yana nufo shi.
Shi mai laifi.
Mai laifi yana nufo shi.
Shi ne ma mai confidence.
To kawai aka haƙura aka yi kwar da kwar, ce sai dai baka yi haƙuri, maganan nan babu ita. Ya ce to yar pistol ɗina nake laluba saboda na san da wa zan aron gama, na san ya muka yi da su, ba inda ba a yi a bani kuɗi ko a tankwaɓar da kes ɗin nan a gurin mu ba naki. To yau gashi na je kotun ma an tankwaɓar da ni.
Wato
Subhanallahi. Kai, Ubangiji Allah ya mana magani.
abin
To kuma bayan wannan baiwa Allah, ina ganin ba wajen sai dai ka haɗa magana ka kayi ta a gaba.
to.
Ga baba tana zaune, za mu so mu ji me yake tafe da ke cikin shirin na yanci da rayuwa.
Abin da ike tafa da ni, ɗana ne da ƙanan ubansa suka haɗu za su ƙwace min gida.
Kamar ya su ƙwace miki gida?
To gidan ne na ɗebi ɗan wani waje ne masa gini. Nema aure ina shaye-shaye sai yake zuwa su haɗu da ƙanan uban. Ai ta yi har matan ma tana zuwa can. Da daga bisani Tana zuwa gurin ƙanan gurin matar ƙanan uban.
Tana zuwa gurin ki?
To daga bisani sai ƙanan uban da izo sai nake cewa tun da zaman na ya ƙi daɗi gara i kama haya na gaya ma. Ya ce in daɗa bari. Da aka daɗa bari ɗin ana yi sai kawai da nan sai ga takardar sammaci. Wai ana ƙara ta a kotun Rijiyar Lemo gida kan rabon gado. Na ce da masinjan, to ai waye mai gidan? Ni ce gani da raina. Sai ice to mu dai 'yan aike ne. Na ce masa ni ce fa da gida, ya ce hajiya mu ne mu 'yan aike ne. To da muka je su sun ɗau lauya, ni kuma ban ɗau lauya ba. Da muka je ba a banni ne magana ba. Har suka gama, sai da za a gama magana na ɗaga hannu. Na ce ni na sai fili na, ni na gina. Aka ce za a zo wannan gaba. Yau kusan shekara 2 abin yi ake, sai a ce na je haya kwas. Aka turo da takarda, ko alƙalin ya ɗaga takarda ya ce an ce abin da mai ƙorafi ta faɗa gaskiya ne. Amma har yanzu kusan shekara 2. Daman shi yaron nawa ya zo yake cewa baba ya ce gida naki ne, an san naki ne, ba za a kacaccala ba, amma ko wasu kuɗi ne ki bani. Idan kuma kin ƙi, to suna da lauya, suna da alƙali. Sai na ce to ni kuma ina da Allah. Ba zan ba ku kuɗi ba saboda ba bashi kuke bi na ba. To abu
To ki a matsayin wani gado, gadon ki zai ci ko gadon waye?
Eh, sai aka lauya aka ce wai ai gado tunda ubansu ya mutu ya bar uwa da uba, aka rintumo dai magada ake ta lissafa har mutum kusan 40. A taƙaice dai idan takardu su kwashe wannan a zuba waɗannan, a haka ake. Ina ganin kamar abin ya zo sauƙi tun daga wannan takarda ta sakatariya. Na sha wahala a sakatariya ma.
Ta Audu Bako kika je kika kai ƙorafi da kanki?
Na kai ƙorafi. Abu kamar zai sauƙi. To rana Asabar ba na nan na tafi biki. Kawai sai alƙali i shigo. Duk ibn ban kaɗa min ɗakuna.
Me ya zo yi alƙalin? Alƙalin ina ne?
Alƙalin Rijiyar Lemo. Wai ya zo a ga gida. Isa an sa mana wajen wata 3. Sa zo, sa zo har ne waya na ce to ba su zo ba fa jira nake, ai dai ba ruwana tunda su suka kai ƙara. Sai da bana nan sassafe misalin 8 ba ba aka shigo min gida, bana nan aka yi tijara. Aka bamban kaɗe min ɗaki.
Akan me suka duba gidan?
Wai sun zo su an auna, biya an auna gida iya tsawon gidan. Maƙotana suka fito, ya faɗi sunan ɗaya ya faɗi sunansa, ɗayan kuma bai faɗa ba. Suka ƙi faɗa kan menene ma suka zo.
Yaran kotu ne suka zo ko kuma alƙalin ne?
Alƙalin ne da yaran kotu. In za a zo ai ana tambaya, a ce ga ranar da za a zo.
Yanzu a wani hali ke ciki, an yanke hukunci ko an ce a raba gidan?
Ba a yanke hukunci ba, amma tun da izo ya an auna. Shi ne na ga abin tun da ike ta daman za a ƙwace, in ma ban yarda ba, to suna da lauya suna da alƙali sai an ƙwace mu. Sai nake maganarsa ce ta wiwi. To yanzu kuma da na ga abin haka na ce to bari in to gare ku masu adalci. Ku taimaka min.
To, barista
Taimaka min, a taimaka min duk wanda yake da hannu a ciki, wanda yake da iko. Har gwamnan Kano duk wanda yake da iko a ciki, ku taimaka min da lauyoyinku masu albarka. Baƙin ciki ya kwashi wasu kayan, na ce zo yi ɗebe, ya ce ban isa ba a lokacin. Barista har hankali ne a gidan nan, amma an ƙi goya min baya.
Shi kaɗai ne ɗanki?
Akwai ƙanwarsa uwar wannan yaron. Sai ake wai idan ai ta jan shari'a idan na mutu gida na sani.
Kuma ya hana ki kwanciyar hankali so ke
Ya hana a hakan ake so. Ya hana ni kwanciyar hankali. Kuma waɗannan yaran su suke wahala da ni.
Ita aiki da ƴaƴanta?
Ya ita ta haifa, ita take bin sa. A taimaka min da sarkin Kano da gwamnan Kano da alƙalin alƙalai. Ku taimaka min. Ana nema a ƙwacen gida shi kaɗai na mallaka a Kano, ba ni da komai. Allah kai min ɗauki, ku jibinci lamarina. Allah ka dafa min, Ubangiji ka kawo min ɗauki. Yaro na ya zame min fitina, ya zame min annoba, ku yi min ɗauki.
Allah ya shirye shi, amin.
Ku yi min ɗauki. Kowa ya zan masa ya toshe layi.
Zai shekara nawa?
Gashi wannan ɗan fa uwarsu ita take bin sa. Yesu waɗannan haihuwar ta ma biya. Shi ne na ƙuƙuta da kamo-kamo da dangi aka yi masa auren ko zai kintsu.
Yana da yara kuma shi ma?
Yanzu ‘ya'yansa biyu. Ku taimaka min.
Kayansa nake so in kwashe, idan na tuna kayan nan suna gidan nan, ko bacci ba na iya yi. Ku yi min ɗauki, ku raba ni da shi.
Ya haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Barista.
Na'am.
Dole da ke zan fara.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barista, me za ki ce?
To yau dai ma sauraro, mu ma haka muka tsinci kanmu a wannan yanayi, sai dai fa haƙuri. Karan ba daɗi, ba daɗi ƙwarai da gaske. Babu shakka na ga takardun baiwar Allah nan, gida nata ne. Gida nata ne, ta zo da takaddunta, na gani, ita ta sai filinta, ita ta gina shi tun 82.
Ta zo da takardun gida
Ɗinkin hula zanna ɗin nan, ‘'ya'yan nan.
Hab.
Da shi Da shi na saya.
Filoti tun 1982. Ita ta sai kayanta, kuma tabbas na ga sammacin kotu. To amma kawai abin da ni ban fahimta ba shine, ita ta ce in ta yi bibiya ba su zo ba, sai a ce ai ba ruwanta, ita aka kai ƙara. To amma ai idan mai ƙara bai zo ba, ko dai a rufe ta ko a ci gaba da shari'a bayana. Haka doko da nan ta ce. To amma kuma idan kai da ake ƙara za a yi wani abu da ya shafi wannan shari'ar taku, to fa wajibi ne sallah a farilla sai kotu ta aiko maka da sammaci. Sannan kamar zuwa gidanta da aka yi, shi ma sai an tabbatar an nuna mata, visit to locus ake cewa abin. Shi alkali zai je da kansa ya ga irin gurin da ake takaddama, ya ga menene bone of contention din, amma akan subject matter din. Amma sai an gaya maka, ba haka kawai baka nan ai maka kutse, ai maka diran mikiya, a tafi a babban kaɗe maka guri ba. Mu abinmu na mata, za ka ɗan sassaya abubuwan ka, za ka kwashe sirri ne dai ɗakin mace, gaskiya asirin mai ɗaki. To amma a zo a babban kaɗe maka gida a ce an gaggan shi, gaskiya wannan baya kan ka'ida ta shari'a. Allah ya kawo mana afuwa. Dan cikin ka dai bai ɗau gida ya baka ba. Abin da aka ce da shi ɗan da dukiyarsa duk naka ne. Ka ɗauki duk abin da ka ɗauka na ɗanka, ka ɗauki halak, amma shi daidai da ƙwayar zarra ya taɓa maka, sunansa ɓarawo, ya yi sata. Da ɗan da abin da ya mallaka duk naka ne, amma shi bai ɗau gida ya baka ba, in ban da ɗan zamani da lalacewar al'amura, bai baka gida ba, nakan ma yana so ya raba ka da shi. Yanzu wannan dattijuwa ko a makwabtaka ya santa, in yana da hali ai ya ɗauke ta ya settling ɗinta a cikin gida ya ajiye. To ba imani, hankali ya yi sama, kuma har ya samu mai taya shi, saboda komin zargi ga takaddunan da ta zo da su wanda suka tabbatar cewa ita ce mamallakiyar wannan guri.
Baba Jibo Ibrahim, a gurguje zan so in ji me zaka ce kafin kuma da shi zaka yi sallama bayan ka yi sharhi akan lamarin wannan baiwa Allah.
To lamarin wannan baiwar Allah, tunda alhamdulillah tunda magana tana gaban kotu, kin ga ba zan zurfafa bayanai ba. Kamar yadda barista ta faɗa, za ta shiga ta bincika ta gano. To wannan ina ga mu bar shi a bincika a gano menene position ɗin case ɗin, kamar abubuwan da ta zayyano, wanda gaskiya in dai haka suke yadda ta faɗa, an keta haddin ita kanta shari'ar, kuma duwal abin ne da dubawa ne. Wannan kuma da ta faɗa, kin ga dangantakarsa, abin akwai banta ajibi gaya, saboda ɗan da ka haifa a cikinka, in dai yadda ta faɗa ɗin nan haka kai ko so ba ma, ai uwa uwa ce, duk ma yanda aka murɗa ta aka murɗo, uwa uwa ce, dole kuma akwai wannan regard da respect ɗin na kasancewar ta uwa. Duk ma wani abu ma da wani abu ne a ƙasa, to duk wannan wani abu ne na ya kamata a ce an duba su. Amma abin da ya shafi shari'a, babu shakka Badiya za ta bincika, kuma ba za mu yi wani dogon sharhi akan wannan ba. Kuma kamar da kika faɗa cewa zan rufe, to magana guda ɗaya ce zan rufe da ita. Duk lokacin da ɗan sanda ya tashi zai ce ya yi bincike akan case, saboda haka ya riga ya kai kotu, ya gama magana, shi ya gama maganarsa. Duk lokacin da jami'in gidan gyaran tarbiyya ya tashi zai ce shi ai ajiya ake kawo masa, saboda haka ba ruwansa, ya gama nasa. Duk sanda lauya ya tashi zai ce a ai mu mun je mun gabatar a kotu, saboda haka mun gama namu. So kin ga dukkanin tarkace ya dawo kan alkali. Amma shi alkali duk lokacin da ya tashi, tunda is guided by the law, duk lokacin da ya tashi idan ya hukunci, to sai tasa tafi fitowa. A'a, sai blame ɗin, laifin sai ya fara kawo kansa. Kuma alƙalin nan ba wai da ka yake yi ba, da doka yake yi. Idan ya kuskure a wata doka da lauya ya yanko ya faɗa bai yi ba, to lauyan nan zaki ga ya fi kowa cara, kuma har ma sai ya rubuta korafi akan ya ƙi ya bi abin da ka'idar doka ta ce. To amma har yanzu abin yana nuna kamar ba a ma gano ina bakin zaren, ina gizo yake yin sakar ba.
Ba wani sallama za ka
Mun faɗi inda gizo yake saka.
To jama'a mu yi lafiya.
Ne. Yawa.
Ba a nan gizo take sakar ba.
Yanzu dai alal misali ka ji abin da wannan biyu Allah ta faɗa, zan so alal misali ka sharhi akai, kuma da shi za mu rufe shirin gaba ɗaya.
To, Abin da zan ce, ka yi magana guda ɗaya da ta ce yana shaye-shaye. Shi kalmar shaye-shaye kalma ce da ta kan haifi mutum ba abin da ba zai iya yi ba. Da shaye-shaye kwanan nan mun ga wanda ya kashe ubansa ma sanadiyar shaye-shaye. To kin ga kuwa shaye-shaye an wuce komai a gaba na farko kenan. Na biyu, ta faru irin wannan da ranta gashi wani ma a gidan yari aka kwanan da muka sake shi, yana zuwa garin sai ya har an raba gadon sa, da ya tada magana ya ce a bani gado na, sai aka ce ina ka zo zaka tayar mana da hautsini ka kawo mana zama rashin zaman lafiya. Ƙarshe dai aka haɗa kai da yan sanda, aka kai shi gurin yan sanda, aka kama shi, aka ƙara kawo shi. Sun fi sanya mutanen, ina fatan kin fahimta. To kin ga shi yanzu ɗa na cikin in ba shaye-shaye ba, ai ba za ka so a ce ka yi abin da kuma kamar uwa ma da baki yake da zafi da makamantansu. So ni abin da zan ce a nan, kamar yadda yan uwa suka yi magana, sai dai na farko za mu ce Allah ya shirye shi.
Amin.
Yawa, kuma ke a matsayin ki na uwa, ina roƙon ki da ki sa masa albarka, domin baki masa albarka ba, abin da zai yi nan gaba sai ya fi haka. Kullum mukan faɗa cewa za ki ga mutum an kai shi gidan ajiya da gyaran hali, ana kawo ka dama za ka ci ce a'a, iyayenka ba za su yi mutum, mu za mu iya da kai. Ba ka ji magana iyayenka, to za ka ji magana mu. To wannan shine magana. So da wannan nake cewa Allah ya kawo sauƙi a cikin lamarin da makamantansu.
Amin ya Allah, amin. A bari sabu Abdullahi Mu'az, sallama zaki yi, amma a sallaman nan yau da gudu zaki yi ta. A taƙaice. Ki takaita ta ƙwarai da gaske. Kuma dan ƙara sanar da ku, akwai abokiya aiki na, ma'aikaciyar nan gurin ce, maƙociyar wannan baiwa Allah ce. Saboda haka maƙotanta su sun tabbatar gidanta ne, su suka turo ta suka kai ta zona. Saboda haka akwai waɗanda sun san cewa wannan matsalar ba wai haka take ba, ɗanta ne kuma na cikinta. Ai ɗanka ko gidansa ne ma na gadon ka cinye, ya ƙyale ka dai ka zauna.
Duk addini ya ce da abin da ya mallaka da shi da ka dukiyar tasa duk naka ne. Ai wannan lamari dai sai dai mu tattara mu ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen zamani ya zo, mai rabo ya ribaci rabansa, ya tattara komatsansa, ya je ya ta dubale a gaban Allah. Addu'a ita ce mafita. Babu ki ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya shirye shi. Amma abin da aka yi miki da ciwo da ban takaici da takaici da ɓacin rai, dan cikin ka yana yaƙi da kai akan kuma dukiyarka, kuma har ma fata yake ka mutu ya ci gadon ka. To in yana da dama ma da zai ɗauke numfashinka daga duniyan nan zai yi. Sai dai mu tattara mu ce Allah ya sawaƙe, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Amma babu shakka duk inda aka tashi magana tana kotu, ita ce take da strength da power na cewa na yi ɗaure ba mai tuhumar dan me, sai dai kai appeal. Na yi saki, ba mai tuhumar dan me, sai dai kai appeal. Amma fa gashi mun gano bakin zaren mu ma a kotun. Akwai wata kotu da aka gano shi idan bai yarda ba ma ranar ba za a yi kes ɗinki ba, shi ba ma'aikacin kotu ba, shi ba ɗan sanda ba, shi ba a sanya aka yi.
Ɗan dila da laya ne ko ɗan
Ai ya fi dila da laya ma. Ai yo fayil ɗinki dai a wannan kotun, a wannan zamanin da yake ludayinsa yake kan dawo, idan har bai ga dama ba ranar kes ɗinki ba za a yi ba, dan in fayil ɗinki bai fito ba ba za a yi ba. Ashe gaba ɗayansa shi ba ɗan sanda ba, shi ba ma'aikacin kotu ba, shi ba rijistar ba, wani abu da ya haɗa shi da kotu sai rigima.
To Ubangiji Allah ya raba mu da irin wannan rigime-rigime. Kuma ni zan yi kira musamman ga shi ɗan wannan baiwa Allah, shi zan yi kira gare shi. Kowace irin ƙwaya yake sha, ba kansa aka fara shan ƙwaya ba, akwai wanda suke sha iri daban-daban ce. To wataƙila akwai abin da yake ransa. To ko me yake ransa ya cire. Duk duniya ba mai son ka kamar mahaifiyarka. Idan aka haife ka, ka ɗau cikin mutum wata 9, kaga da barka sai ka zaune shi in baka son sa. Ballantana har ka zo ka yanki wani guri a gidanka da ka siya filinka, ka gina masa, ka ɗauko shi ya aure, ya haifi ‘ya'ya biyu, sannan zai kai ka kotu. Ita kanta matarsa ya kamata ta yi masa nasiha, shi kuma wannan ƙanin uba shi ma ine masa nasiha da ya shiga ya ga yadda zai gyara al'amuran nan. Ita kanta kotu a ce ɗa ya kawo mahaifiyarsa akan gidanta, alƙalin akwai abubuwa da yawa da komun iya shari'arka in aka gaya maka da ƙwarewarka, bibiyar da zaka yi bibiya ce mai kyau ta yadda zaka gyara al'amura. Kullum ana maganar sulhu a teburin nan, alƙali ya sulhunta, ya gyara, ya kinsa. Amma alƙalin ma da ya saurari wannan shari'a aka kai ga wannan gaba, har matan nan ta ba ta da wata mafita sai da ta taho gidan rediyo. To gaskiya ya kamata shi ma ya ƙara dubawa, ya bincika inda ta ce ni na haife shi, ai ko gadin san ta ce ku je ku san yadda zaka yi. Shi alƙalin ya gyara ya sulhunta. Ai kowa zai mutu, kuma kowa ya haifi ɗa yana son ya albarka, ba ko da take so ɗanta ya lalace. In ta ce kayansa a gidan ya tayar mata da hankali, saboda wannan abin da Musbahu ya faɗa, duk wanda ɗansa ya zo ya kai shi kotu tunani yake in na kwanta zai biyo ne dan ne ya yanka.
Kwarai da gaske.
Ai tana da wannan a zuciyarta, sai ta ce tsoro nake ji. Dan Allah dan Annabi, kotuna idan an kai muku shari'a, ku kalli shari'ar nan ya take.
Ku dube ta da idan basira. Ku musulmai ne, ku Hausawa ne, idan ba Hausawa ne kuna garin Kanan nan akwai al'adarmu. Dole a nan za mu gintse wannan shiri a madadin waɗanda suka sada mu da ku, musamman kuma waɗanda suka turo da saƙo. Akwai controller na prison. A yayi rawar gani.
Masha Allah.
Eh, da saƙonsa ya turo. Allah ya mako mai zuwa ba rasa ki saka wannan bayani.
Allah ya nuna mana.
Yawwa na ₦100,000.
Da alheri.
Yawwa, ki faɗi kuma yanda aka yi da ita.
An gama.
Yawwa. A madadin dukkan waɗanda suke tallafawa a cikin wannan shiri su ga cewa an fitar da a jaki daga duma, an kuma cire a daga rogo, da kuma wato an taimaka wa al'ummar musulmi, kada Allah ya gaishe su. Allah ya ba su ikon tallafa, musamman su dubi halin da mutane suke cikin unguwanni, da Allah ya tallafa musu. Kuma wannan tsadar rayuwa Allah kai mana maganinta. Madadin ita kanta Fatima Gambo Abubakar da injiniya Ibrahim Baffa Ja'in da Bashir Ahmad Bahago, Aisha Bello Mahmud ke fatan kasancewa ku lafiya, bisalam.